Bismillahi Rahmanir Rahim. Tazarar da ke tsakaninmu, kashi na 21. Ai muhalli nagarta da soyayya ke samar da shi, ba kuɗi ko nasaba ba. Ga ɗakuna can da mijin Ayush zai iya affording. If she really loves him, she will be ever happy to live with him. Turancin da ya ƙarasa maganar shi da ita ya sa gwiwoyinsa suka yi sanyi, saboda turanci ne irin na sarauniyar Ingila. Duk a tunaninsa bai taɓa zuwa aji ba. Shi ko jin California ya san ba ƙaramar yarinya za a kawo cikin ahalinsa ba. Jiki a sanye Hajiya Haske ta ce, "Baba, bayan mun raina ba ne. Ganin kayan daidai wancan gidan da Saifullahi ya nuna ne. Garanta ma kaɗai ya isa ya ɗauke duka ɗakuna, don komai 24 ne." Ta faɗi cikin muryar fariya. Dariya baban Sasaye ya ce, "Ana iya sayarwa a ba amarya ta jajari. Tunda dai kun ga irin gidan da ta shigo." Daga haka bai sake cewa komai ba. Su ma da suka jira na ɗan mintuna sai suka miƙe. Daidai gwargwado Saifullahi ya zuba kayan zamani a sassan. Ɗakuna biyu ne da kicin da sto. Sai bayi a kowane ɗaki. Nan dai suka shirya kayan da suka iya shiga ciki. Sosai waje ya kyau, amma sun ji takaicin da kayansu da dama ba su samu waje ba. Motar da suka zo mata da ita suka aje a wajen adana motoci, duk da dai ba an tanadar da wajen don hakan ba ne, amma ahalin gidan a nan suke ajiyewa. Ko da suka shiga sassan su Hajiya, sakin maganganu kawai suka dinga yi. Matan gida aka samu chapter badawa. Bukukuwa sosai na gani na faɗa aka yi a ɓangaren su Ayush. Ango da amarya sun yi kyau sosai. Yan mujallu sun hallara, sun ɗauki hotuna a duk wani event da aka yi. Faɗin farin cikin da ma'auratan suka shiga ba zai bayyana ba. Ranar Lahadi da ƙarfe 9:30 na safe, aka ɗaura auren Saifullahi da Aisha. Ɗimbin masu kuɗin Najeriya da ƙasashen da ake makotaka da su sun halatta. Bayan ɗaurin aure aka ɗauko zuga zuwa gidan amarya. Tafiyar awa 3 ya kawo su gidan Jamo tun daga ƙofar gidan mahaifin Ayush. Nan ma 'yan uwanta da ƙawayenta suka shiga yaɓa magana. Duk ƙoƙarin ahalin gidan Jamo bai burge su ba. Suna miƙa ta suka nemi hanyar tafiya. Faɗi suke, "Allah ya baki ladan zaman talauci. Gida a ƙuntace? Ina aka samu wajen zama a gidan nan, balle har ki miƙe ƙafa?" Haka suka dinga faɗi har suka fice suka bar ta cikin ƙunci. Kamar yadda suka tsara da Saifullahi cewar ana biki, kwana 7 na amarcinsu a hotel za su yi, don ba za su iya da takurar gidan gandu ba. Ana idar da sallar isha suka fice daga gidan. Ba su tsaya ko ina ba sai cikin GRA inda ya kama musu ɗaki. Sosai suka mori darensu. Dan duk wani salo Aisha ta yi kwas a kai kuma ta bashi. Hakan bai sa ya gamsu ba. Asali ma tana masa da kwanakin da suka yi da Amatullah. Kenan da gaske da jiki na ƙara taimakawa wajen bambance zuma da siga? Ko kuwa dai dan sun saba ɗan wasanni ne kafin su kai ga auren? Duk wannan tunani bai hana masa ya mata alƙawura ba, tare da bata dukkanin wani ‘yanci da take so a rayuwarsu. Kaga ita Ayush matar so ce. Ita Amatullah sai ka riƙe ta don samun cikon nutsuwa da kamala. Ya tuna hirar shi da abokin shi bayan an sa ranarsa da Ayush. Tabbas gashi zahir. Duk da ita ɗin ma shine farkonta, amma tazarar da ke tsakanin Amatullah da Ayush mai faɗi ce. A ɓangaren Ayush kuma, neman yadda za ta samu damar haɗiye ƙwayoyin da Samira ta siyo mata take. Bata shirya bacci ba, sai da ta haɗiye ƙwayoyin don gudun ɗaukar ciki. A tsarinta, bata ga za ta iya ɗaukar ciki kafin shekara 3 ba bayan aurensu, bare yanzu da take zaune a gidan gandu. A haka dai suka kwashi kwanaki 7 ɗinsu sannan suka koma gida. Babu wanda ya ce da shi kanzil, kamar yadda babu wanda ya wa sallama kafin ya tafi. Abin da ya fara ɗaga hankalin Ayush bayan dawowarsu, tashinta da ya ƙarfe 7 wai ta je ta gaida iyayensa. Kallonsa ta yi sheƙeƙe ta ce, "Honey pie, ba zan yi bacci ba fi sabilillahi? Wani irin in je in gaida mutanen gida? Ni fa bana son na fara abin da ba zan ɗore ba." "A'a," ta ce tana hararar shi kamar ta yi kuka. "A'a fa babe, kin ga fa wannan duk na ɗan lokaci ne, kafin mu tafi gidanmu ne. Da mun tafi sai mun so zuwa za su gan mu. Ki yi haƙuri, daga kin dawo shi kenan," ya ce yana rungumarta. "Ni ɗakin hajiyarka kawai zan shiga, wancan tsohon ma bana auren da shi, dan shi baƙin cikin kasancewa mu tare yake." Ta ce tana mai faɗin iyaka gaskiyarta. Shi kuma ya dinga wangale baki yana tunanin wasan jika da kaka take da baban Sasa. "Shi kenan mu je kin ji?" Ya ce yana mai miƙo mata gyale. Ta yafa akan kayan jikinta, waɗanda suke ƙanana masu bayyana sura. "Au ba zan iya fita haka ba? Ni dai Allah za ka haramta min zuwa gaisuwan nan. What is wrong with my dressing? For goodness sake," ta ce cikin tsiwa. "A'a mu je, ba komai. Na ga amarya ce ai." "Amarya ba ka ci sadakinka ba ne?" Ta faɗi tana watsa masa harara. Tana da garar da ya kwasa, da yadda ya san kowace rijiya da yadda take amsar guga.
Bebu, mu je mu dawo kin ji, ya ce yana miƙewa. Haka suka tsallake mutane tana gaida su a tsaitsaye har ta isa ɗakin Hajiya. Kujera ta samu ta zauna, sannan ta gaida Hajiya tana mai ƙarewa ɗakin kallo tana tsine ma soyayya a zuciyarta. In ban da soyayya, wai ne za a kira ɗakin uwar mijina, ta ce a cikin ranta. Ai na sha bacci za ku yi, hayaniyar biki ai sai da hutu, Hajiya ta faɗi cikin murmushi. Kallon Ayush take tana ƙara gode ma Allah da ya bata surukar da ta fita kowa. A'a, ai muna neman albarka ne, ta ce a yatsine. Allah ya muku albarka. Hajiya ta caɓe cikin sauri. Amin, Ayush ta faɗi tana miƙewa. Shi ma ya miƙe suka fice, duk da Hajiya ta so ta ɗan keɓe da shi. Haka rayuwarsu ke tafiya, kullum za ta gaida Hajiya ta koma ɗakinta. Abinci ko idan bata soya dankali ba, za ta girka musu taliya ko farar shinkafa da wake su ci da mai da yaji. Don yana ganin hakan a matsayin amarci ne, har dai ya lura da gaba ɗaya cikinsa baya samun lafiyayyen abinci kamar da. Zama Ayush a gidan bai tsina nama kowa komai ba, ciki har da Hajiya. Dan cin abin hannun Ayush wahala ne. Daban ta sa ƙannansa suna Ja'ata da Aisha su dinga zuwa suna mata gyaran gida da wanke-wanke. Hakan bai sa ta musu isani ba. Tun ranar da suka dawo gidan, take raba idanu domin ganin Amatullah ko ɗan Saifullah, amma babu su babu alama su. Har ta gaji ta tambayi Naja'atu, inda take shaida mata ai tun satin bikin ta ji Gwaggo ta ce ta koma makaranta saboda jarabawa. Hakan san bai mata daɗi ba, amma ta ce ba komai, tana nan tana jiranta. Shigar da take musu a cikin gida kuwa babu ruwanta da wa zai gani. Kwata-kwata ɗan kwali bai dame ta ba. Haka za ta dinga tsallake matan gidan da sannu kamar wasu masu ciwo idan za ta shiga ɗakin Hajiya. Abu ɗaya ne ba ta wasa da shi, wato maganinta. Ko da wasa ba ta yadda ta yi tsallake ba, don ba ta ga wajen haihuwa a gidan ba. Yau ma kamar kullum, sanye take da doguwar riga mara hannu, ta yi sabon kitso da lalle wanda ya kwanta akan farar fatarta. Tuwo ya ce mata yana son ci, kuma ita har ga Allah bata iya ba. Naja take so ta kira ta taya ta. Ta shiga wajensa tana tsallake su Hajiya da sauran matan gidan suna hidimarsu. Ganin ba sa wajen sai ta wuce soro, inda ta ga Baba Anas, Baba Idris, Baba Zubairu da Baban Sasa zaune kan tabarma. Sannunku, abin da ta furta kenan kafin ta gifta su ta leƙa waje. Wace ce wannan kuma? Baban Sasa ya tambaya bayan sun amsa mata da sannan da ta musu. Ina ga baƙuwa matar Saif tai, Baba Idris ya ce yana mai basarwa. Dawowar da ta yi tare da Naja'atu ya ba su damar gane ta. Cikin jinjina kai Baba Idris ya ce wannan fa Aisha ce, matar Saifullahi. Baban Sasa na mai kame baki ce wai matar Saifullahi ce ta zo ta tsallake mu da wannan shiga haka? To ai in dai wannan yarinya ce kaɗan ma kuka gani. Wata shiga idan ta yi sai dai kai ka kau da kai, tsabagen munin shigar. Cewar Baba Zubairu cikin al'ajabi. Ya ƙara da tashin hankalin yanzu shine, kar Allah ya sa yaran gidan nan su ɗauki ɗabi'a irin tata. A'a, ‘ya'yanmu masu tarbiyya ne, Allah ya tsare mu da ganin ɗabi'a irin wannan a zuri'anmu. Ina Anas, surukarka ce, ina fatan za ka yi wa tufkar hanci. Baban Sasa ya faɗa cikin jaddadawa. Kai Baba Anas ya gyaɗa kawai. Ya san dai idan har hawan jini ya kama shi, to shakka babu Saifullahi ne sila. Baban Sasa bai gushe bai ƙara da aini da ganin dangin yarinyar nan, na san Saifullahi ya yi sakire shi kama ganye. Mu muka bashi ‘yarmu, ‘yar mutunci, amma ya watsa mana ƙasa a ido. Ai ga irin ta nan, ga irin wacce ya je ya kwaso. Ya ƙarasa magana yana fidda ƙwalla. Takaici ya daɗa rufe Baba Anas, inda ya tashi ya shige ciki. Ganin yadda ya shiga a fusace ya sa Hajiya bin bayan shi. Cikin ɗaki ya kwance mata kwandon takaicin da ya kwaso, ya kuma umarce ta da ta yi wa surukar ta magana. Ba sa shigar mutanen banza a gida. Idan ba haka ba, shi da kanshi zai mata magana, kuma ba zai mata da daɗi ba. Yana magana da ya fice fu. Jiki a sanye Hajiya ta nufi ɓangaren Ayush. A falo ta tarar da ita kwance akan kujera. Ganin Hajiya bai sa ta tashi zaune ba. Daga kwancen take dubanta, ta ce Hajiya lafiya muke ko? Cikin kama kama ta ce eh ƙwarai, ƙwarai ‘yan nan, lafiya lau. Dama na zo ne da ‘yar wata magana. Jan haka ta tashi zaune, ta ce to bismillah mana, zauna Hajiya, na miki laifi ne? Hajiya ta zauna, tana mai girgiza kai ta ce a'a ko kaɗan, dama ai shawara ce. Mhm, cewar Ayush tana mata irin kallon na hadarin kaji. Hajiya bata kula ba ta ci gaba da faɗin kin ga a matsayina na uwar mijinki. Ina son in ji hankalinki akan shigar da kike yi. Tabbas babu haramci a ciki saboda gidan mijinki kika yi. Amma ki sani, fitowa aka ya saba ma addini da al'ada. Da haka ki dan dinga yafa mayafi kin ji? Allah ya muku albarka.
Ta faɗi cikin sakin fuska. Takaici da baƙin ciki ya sa Ayush kasa cewa komai har Hajiya ta mata sallama ba tare da ta amsa ba ta fice. Tana fita ta koro Naja cikin zage-zage ta samu ƙofar sashin ta mukulli. Saifullahi da ya shigo daga Abuja gab da magariba, yunwa sosai ya kwaso ga gajiya. Yana zuwa ya tarar da gida a garkame. Sai ya koma ɗakin Hajiya ya tambaye ta ko Ayush ta fita ne. Nan Naja ta faɗa masa abin da ya faru. Amma Hajiya, zaki biyo baba fi sabilillahi ku ɓata yarinyar nan haka? Daga tarewarta? Haba Hajiya. Kafin Hajiya ta kai ga bashi amsa, ya tashi cikin sassarfa ya isa ga ƙofar tasu. Magiya yake da ban haƙuri akan ta buɗe masa. Ita kuma faɗi take, ba zaman kulle na zo yi ba. Babu wani ɗan bura uba da ya isa ya sa ni ne kulle. Shi ko Saifullahi haƙuri kawai yake bata, inda mutane ke tsallake su tare da ganin halin da yake ciki. Yana kan bada haƙurin ne Amatullah ta wuce shi tana waya. Ga MJ ya yi bulbul da shi riƙe a hannunta. Shagala yana mamakin dama a sashen Baba Hamza suke? Dama gidan nan take ko zuwa tai? Idan idanunsa ba ƙarya yi ba, kyau ma ya ga ta yi ba ɗan kaɗan ba. Surata ta ƙara fitowa ta yi shar da ita. Haba dan Allah, ki buɗe ki ji hukuncin da zan yanke mana Amatullah. Ya faɗi hankalinsa na ga Amatullah da ita ta ɓacewa ganinsa. Ba shiri Ayush ta buɗe, jawo shi da ta ne an karar da shi da abin da ya faɗi. Nan ya sa dariya cikin borin kunya haɗi da faɗin, haba babe. Kawai sai ki sa mutane suna min wani gani gani? Ya ce yana mai rungumarta. Wallahi ka sake ambatan sunan nan a gidan nan, wallahi a bakin aurenmu. Ita ma ta faɗi cikin haɗe rai. Ki gafarce ni babe. Wallahi cewa Hajiya ma ne ina ruwansu da ke. Ina ni kike aure. Ya ce yana mai ƙara manna ta a jikinsa. Ba kowa ya ja mu wannan abun ba na tabbatar sai tsohon nan da ya kamata a ce tuntuni ya rasu, amma ya tsaya cin zamanin wasu. Ta faɗi cikin takaici. Dan duniya a yanzu babu wanda ta tsana irin baban Sasa. Tun farkon labarinsa da ta fara ji a duniya na yadda yake kawo mata cikas ne a rayuwa. Ta san kuma ta gan shi da ta je kiran Naja'atu. Bani da shi, zan same shi. Insha Allah nan da ƙanƙanin lokaci ma za mu bar musu Zariya gaba ɗaya. Ya ce, duk da ya ji haushin kalamanta ga baban Sasa. Amma sulhun da yake so daga ita ya fi komai. Allah ya amince Honey Pie. Zan kira an Rukayya akan issue ɗin allocation na estate ɗin da za mu samu. Ta faɗi cikin farin ciki. Satin da ya gabata suka ji labarin gidajen da aka rarraba wa ma'aikatan gwamnatin tarayya da a rage musu matsalar samun gida a Abuja. Amatullah kuwa hutun ƙarshen zango ta dawo. Sun yi jarabawa cikin sauƙi da fatan samun nasara. Ko da ta dawo sashin mama suka sauka, cikin murna ta tarbe su. Nan ta cika musu ciki da abinci. MJ da yake wata 6 a duniya ya bulbul da shi. Fuskarsa sak ta Saifullahi, haske kawai zai nuna masa. Wasa mama ta shiga yi masa, tana wurga shi sama tana caɓewa. Ya karatun Amatullah? Da fatan mai gidan nawa dai baya hana ki karatu. Mama ta ce tana mai ci gaba da wasa da MJ. Alhamdulillah mama, ai baba tana mana ƙoƙari. Amatullah ta faɗi, tana nufin ‘yar aikin da mama ta haɗa ta da ita. Duk da ba kwana take da su ba, amma 8 na yi ta isa gida. Sai yamma can ta fito don zuwa gaida baban Sasa. Ta fito kenan za ta wuce ta ci karo da Saifullah yana buga ƙofa cikin magiya. Dariya sosai ta yi a ranta, tana ganin yadda ya bi ta da kallo. Maƙe dariyarta ta yi, har sai da ta tabbatar da ta ɓace maganansa. Nan ta zauna akan dakali ta dinga tuntsira dariya. MJ, kaga abin da na gani kuwa? Ka taya ni dariya mana, ta ce wa MJ. Shi ma kamar ya ji abin da ta faɗi, nan ya ɓangale baki yana dariya. Sai da suka yi mai isassu, sannan ta tashi ta nufi wajen baban Sasa. Sosai ya farin cikin ganinta, duk da idan ya tuna cewar bata gidan Saifullahi sai ya ji babu daɗi a ransa. O, jikan yara, wannan ƙiba haka sai ka karya mun mata? Ya ce yana amsar MJ. Ai kuwa baba gashi nan sai muni yake, ƙwalelanka dai matanmu ba sa son ka. Baba Zubairu ya faɗi, su Baba Anas na taya shi. Ita dai Amatullah banda murmushi babu abin da take. Sai iyayenta na ratsa ta. Ita a halin yanzu ba ta da lokacin jin haushin kowa. Lokacin da take ɓatawa wajen son kanta da neman ci gabanta ma ya mata kaɗan. Amatullah, baban Sasa ya kira ta, wanda ya dada hankalinta wajen shi. Ki duba yaron nan ki tausaya masa ki koma ɗakin ki Amatullah. Dan Allah ba dan ni ba, ya faɗi cikin sigar roƙo. Jin zancen ta yi kamar sauka a radu, amma ta daure ta ce wallahi baban Sasa saki uku ya mun. Da tuni na koma, ta ce tana mai danna hawayen da ke neman fitowa. Shi fa ya ce saki ɗaya ne. Ƙaddara ukun ya miki a take, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kalifancin Abubakar radiyallahu anhu zuwa farkon Umar radiyallahu anhu.
Duk saki uku a lokaci ɗaya ana ƙirga shi ne a matsayin saki ɗaya. Dalili ya sa Umar radiyallahu anhu ya mai da shi uku, ganin ana iya ɗaukar hukuncin farko. Ya ce yana mai ƙara narkar da fuska. A'a fa baba, zance mafi inganci shine a yi amfani da hukuncin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin. Kaga hadisi ne ingantacce da ya wajabta a yi amfani da hukuncinsa a fage na addini. Baba Anas ya tsare shi, hakan ya saukar mu da Amatullah nutsuwa. Sannan babanmu, wallahi yaron nan bai yi hankali ba. Ka daina damuwa da lamarinsa. Lusari ne ba ko ƙarami ba. Baba Anas ya ƙara faɗi, ganin baban Sasa bai gamsu da shi ba. Shi ne dalilin da yasa nake son komansu. Kaga za ta gyara shi. Da wuya, amma da nasara a gaba. Baban Sasa ya ce a marairaice. Za ta koma baba, ka bar komai a hannuna insha Allah. Baba Hamza ya karɓe faɗi, yana mai musu sigina da ido. A nan gabar Saifullahi da Ayush suka shigo, wanda Ayush ta tabbatar da ta ingizo shi da su zo su yi magana da baban Sasa akan a fita rayuwarsu. Babu bambanci a shigarta da ta ɗazu suka shigo da sallama. Kallo ɗaya suka yi ma juna ita da Amatullah suka da juna. Ta san dai za ta nuna ma Amatullah fari da tsawo, amma diri da tsananin kyau, ko kaɗan ba za ta kamo Amatullah ba. Sanye take da atamfarta riga da siket da hijabinta da ya ɗan shige da kayanta. Amma sheƙi da Amatullah ke yi ya ɗan rikita ta. Dan natural glow ne da ta fara koyon sirrinsa daga Mimi. Ɗaukar MJ tai tana ma iyayen sallama, su kuma suka bi ta da albarka, kafin duk suka gimtse fuska. Baban Sasa ƙaran hajiya na kawo, ya ce yana mai gintse fuska, ganin yadda iyayen suka yi fuskar shanu. To me hajiya tai? Ya ce yana ƙara haɗe rai. Ta fita idon iyalina, ko a musulunci ai an yarda mace ta shiga irin shigar da mijinta yake so. Baba ni ke auren Ayush ba kowa ba, haka nake son ganinta, don haka ka ja musu kunne, ya ce yana mai kumburewa. To, madalla da tabbatacce mara kishi, shi ne ka, baban Sasa bai ƙarasa ba, saboda sarƙewa da muryarsa ta yi, amma bai fasa nuna Saifullahi da yatsa ba. Nan take faɗa a wajen sumamme. Ruwa suka ɗauko suka watsa masa, amma ko motsi bai ba. Duba shi suka yi, nan suka ga maɗiga na bugawa. Daga idan da Baba Anas zai yi, sai ya ga Saifullahi a tsaye. A firgice ce, Saifullahi Allah ya! Bai ƙarasa ba dalilin rufe masa baki da Baba Zubairu ya. Bace mana da gani Saifullahi! Baba Idris ya faɗi cikin tsawa. Nan suka fice sumsum shi da Ayush. Ita tana addu'a Allah ya sa baban Sasa ya margaya a huta. Shi kuma tsoro da dana sani nake cike da kirjinsa. Asibitin koyarwa da ke shika suka nufa da shi. Addu'a suke kada ya rasa ran shi. Sashen gaggawa da hatsari suka yi da shi, inda a take aka miƙa shi sashen masu fama da ciwon ƙoda. Bayan an duba an gano jininsa ne ya hau, da kuma ƙodarsa guda ɗaya ta lalace. Dole a cire ta, in ba haka ba ciwon zai iya taɓa ɗaya ƙodar. Asibitin suka kwana, don likitoci a kansa suka kwana. Kamin suka samu ya farfaɗo, na aka nemi jini saboda za a shiga da shi aiki. Sai dai a siya, mu nan da kake gani babu mai kalar jininsa. Salo da Mamuda suka ce da shi. Eh haka ne, mu duk positive gare mu. Baba Zubairu ya ce da likitan cikin damuwa. Ya salam, samun jini O negative yanzu ai aiki ne, amma ku je bankin jini ko za a dace, ya ce yana komawa wajen tawagarsa da ke duba baban Sasa. Baba Anas na sauri don zuwa ya bincika ko za a samu ya bangaje mutum. A tare suka ba juna haƙuri, nan kuma suka shaida juna. Baba ina kwana? Da fatan lafiya na ganka asibiti da safen nan, ya ce fuska a sake. Kai dai bari ɗan nan, baba ne ake buƙatar jini O negative, shi ne zan duba ko za a samu. Ina ne ma blood bank ɗin? Ya ce cikin ruɗu. Subhanallahi, to ai ni ma O negative ɗin ne. Babu mu je a gwada ni, in lafiya lau ai sai a ɗebi nawa. Ni ma na zo wajen supervision ne, ya ce yana mai kamo hannun Baba Anas, ganin yadda dai ya ruɗe. An ci sa'a, jinin di lafiya lau yake, haka kuma yana da isasshe don har leda uku aka samu daga wajen shi. Godiya mara adadi Baba Zubairu da Baba Anas suka yi ta masa. Da shi aka zauna har aka shigar da baban Sasa aiki. An ɗauki awanni ana baban Sasa aiki, har Allah ya ba su iko suka kammala masa aikin, aka fito da shi rai a hannun Allah. Yanayin da aka fito da shi, ba su Baba Anas ba, shi kan shi sai da ya sha jinin jikinsa. Don kuwa hatta su likitocin da suka masa aiki, ba su da tabbacin ko zai tashi. Ɗaki na musamman aka kwantar da shi, Baba Zubairu ne mai dauri ya kai kawo. Shi ko Baba Anas, dan ganin yadda aka fito da baban Sasa baki toshe da abin ba da taimakon numfashi, yake fidda kwalla. Sai da aka kwantar da baban Sasa, Di ya masa sallama.
Tare da alƙawarin zai dawo, jiki a sanye ya tafi. Rana daga Baba Zubairu har Baba Anas babu wanda ya rantsa. Haka ma Baba Salihu tuni ya ɗauko hanya. Inda Baba Mamuda shi ma ya ƙaraso tare da Baba Hamza da Baba Idris. Har dare baban Sasa bai farfaɗo ba. Na aka shiga muhawara wanda zai kwana da shi. Don kowannensu gani yake idan har ya tafi, kafin ya isa gida za a kira a ce baban Sasan ya cika. Daga ƙarshe suka yanke hukuncin barin Baba Idris, su kuma sauran suka kama hanyar gida. Isar su ƙofar gida, nan suka tarar da Saifullahi zaune. Abin duniya duk ya ishe shi. Tun bayan faɗuwar baban Sasa wanda yake ganin kamar shi ne sila. Gashi kunya da tsoro ya sa ya kasa tunkara asibitin. Ganin sa ya sa ya tashi da sauri yana faɗin, "Sannunku da zuwa baba, ya jikin baban Sasa?" Babu mahalukin da ya amsa shi. Baba Anas ko kallon inda yake bai ba. Suka shige gida, suka bar shi nan tsaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba zan iya jure fushin iyaye ba. Allah ya tashi ka faɗa tsohon nan, ko Allah ya sa ku yafe min. Cewar Saifullahi yayin da ya koma inda yake zaune, ya zauna, zuciyar shi cike da dana sanin biyu wa Ayush da yayi. Aha, yau dama duk wanda bai share masallaci ba, to tabbas zai yi ta rumfar kasuwa. Ai Saifullahi tukunna ma, ba dai kai wayayya ba? Ga wayewa nan kana gani. Masu saurare, ya za a karke da baban Sasa ne? Zai tashi ko kuma tafiyar kenan? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.